Da farko ina mai godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana, kuma ina fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya tara fuskokinmu a gidan rahama, a gidan aljanna, ya rabbal alamin. Abu na biyu, wannan aure da aka yi, muna addu'a Allah ya sanya albarka a ciki, Allah kuma ya ba su zurriya tayyiba da dukkanin auratayya na musulmai, ya rabbal alamin. Auren da yake tangal-tangal, Allah ya daidaita shi, wadda kuma yake kan hanya, Allah kuma ya arzuta su, ya karfafe su akan sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Abu na uku, dangane da maudu'in da ake tattaunawa, ni abu guda biyu zan faɗi a wannan bigiran. Abin da zai haɗa kan masu da'awa wurin da'awa ya tafi ba a riƙa samun matsala ba, da dama daga cikin malamai sun faɗi, shine abin da ya shafi hasada ko ƙyashi ko ganin wane ya ɗara. Mai da'awa shine fitilar da yake haska al'umma, yake karantar da su. To a lokaci guda kada kuma ya manta da abin da yake karantar da al'umma. Ni ba na iya zama Profesa Mansur, Profesa Mansur ba zai iya zama ni ba. A lokacin da na ce sai na zama shi, to na ɗauko aiki ja. Ko na ce na samu mabiya irin nashi, ina ɓata wa kaina lokaci. Kowa Allah ya masa gwargwadon abin da zai iya samu ya aikata, na mabiya ne ko masu saurare ko ɗalibai. An ce wa ya hasada kamar malamai, to amma dai za ka samu idan malaman ba na Allah ba ne. Amma in na Allah ne, to ba a samun wannan, sai dai ka same su wurin ƙarfafa juna da taimaka ma juna cikin ababen da yan uwa da dama suka ambata. Abu na biyu shine, so da dama ana samun cikin masu da'awa suna samun matsala ta rashin mu'amala mai kyau da mutane. Wannan ke sa sai ka ga wani lokaci wurin yanayin mu'amalar da za ka yi da ɗan uwanka mai da'awa, mai karantarwa, wurin gaisawa ko jami'ar da ka fito ko karatun da ka yi ko mabiya ko kaza ko kaza, to wani lokaci yana jefa wani kulli da damuwa a tsakanin masu da'awa ba tare da sun fahimta ba, saboda yadda kake mu'amala da shi, kuma shi yake karantar da mu'amalar. To sai kaga kuma wani lokaci sai a samu matsala. Ina mana fatan alheri ga baki ɗaya. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.